Kai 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 kai. Hindatu! Hindatu! Hindatu!
Na'am.
Zo mana. Me nake gani haka?
Kamar me, mai gida?
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, ga kuma ƙaton tukunyan nan. Me ya faru? Me aka yi?
Ƙannena ne suka zo.
Ƙannanki?
Eh.
Ƙannanki har su nawa?
Da ni mu biyar kenan.
No, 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 no. Hindatu, gaskiya da saki.
Ban gane ba.
A da saki. Gaskiya to ba gaskiya ni fa ba haka nake ba. Eh, amma ba laifinki ba ne. Laifina ne tun farko da ban gaya miki ba. Ya za a ce kawai daga tarewarki ko sati guda biki wuce ba, yara su taso kurin a zo a daga gayya kuma a zo miki cikin gida kuma a zo a ce za a kama ana cinye mu abinci.
Haba mai gida.
Eh.
Ai ka san yanayin amarya, farin jini ne da ita.
A'a. Gaskiya gaskiya dai ba nan gidan ba, gaskiya. Da ni wannan ba tsari na ba ne. Kuma da ma ya kamata in sanar da ki. Gaskiya ya kamata ki wa ƴan uwanki magana. Eh, ki musu magana. Ni ba na son a dinka zuwa ana zo min gida anytime kawai, ni fa ba haka nake ba. A zo kuma daga zuwa dinga ɗiban abinci ana ta ana kuma dafa ana cinyewa. Ni fa ina da tsari a nan gidan fa. Gaskiya. Shi kansa abincin nan fa ni kuskure ne. Tunda da aka kawo abincin nan ni ban kama na kulle ba, na bari. Na ɗauka cewa ma za ki ɗan fahimci me yake faruwa kwana biyu. Amma ni ka'ida ta fa kulle abinci fa nake gaskiya fi sabilillahi. Eh, kin gani? Amma to gaskiya ki gaya musu. Ni ba na son irin wannan. Su ƴan uwana ba za su zo nan gidan ba fi sabilillahi, domin sun san halina, ba za su raɓe ni ba. Dan ba so nake ni a raɓe ni ba tukun, sai da na nemi mutum ya zo sannan zai zo. Hey, a ba haka ake yi ba. Eh.
Fela kenan.
A to.
To shi kenan na ji. Yanzu dai kenan haka za mu riƙa zama a gidan nan, sai dai kuma yaran da za mu haifa ko?
Yaran da za mu haifa har nawa ne? Har nawa ne yaran da za mu haifa? Yara biyu ne kawai, in Allah ya ba mu su shikenan sun ishe mu rayuwa. Me wani abu a ciki kuma?
Haba mai gida.
Eh.
Ina laifin yara kamar guda takwas?
Takwas? Takwas fa kika ce? Haba Hindatu. Ina za ka yara takwas a cikin gidan nan? Yara takwas? To shi ke sai nake in mai da gidan kamar kasuwa kenan, in je in yi gine-gine. A zo a yi ta ihu a cikin gidan ana ta hayaniya. Sai dan haka zan yi. Amma ba yara takwas, dan ina ka yara takwas? Yara biyu sun isa, sun ishe mu rayuwa, ni haka nake.
To mai gida, ai gani dai ko a wajen wasan buga ƙwallon naku kun fi so ku jefa da yawa.
To kuma a gida mu ni ba haka nake ba. Ni da ke gana ne yanzu ne free da bal na ruga a guje aka gara min ita kawai kan ganin gara ga kurin in na dan ta shiga shi kenan ni, amma a nan cikin gida ba so nake a tara min yara ba. Sai ki kiyaye da wannan. Sauran tsari kuma ne da za ka ci abinci kuma zan ci gaba da dora ki akai. Eh, amma ba na so a dinga tara min mutane, ni ban kira yara zuwa tara min yara nan ba. Gaskiya. Ha.
Hindatu, kwana biyu.
Nafisa kenan, gaskiya dai an kwana biyu.
Haɗuwa ta yi wahala. Kin ga yadda kika canza, kina jin daɗi gaskiya.
To, alhamdulillahi.
Ni kwaran nan na ga mijinki a FCE.
A'a. To, kin ga kuwa bai faɗa min ba.
To in banda abinki ya za a iya gaya miki? Kin ga mijin naki ni bai san ni ba. Sannan kuma na ga muskili ne ni, shi yasa ma ban masa bayani ba.
Gaskiya ne kam. Kin ga kuwa so uku ina neman admission ban samu ba. Ke yanzu kan ma na haƙura.
Haba Hindatu, idan bara kin nema baki samu ba, ai bana sai ki ƙoƙari ki sake gwadawa ko? To amma
Nafisa, amma mene?
A'a, to ai abin da ya bani mamaki Hindatu, na ranar da na ga mijinki je amsar fom ɗin nan. Na ji mai ba da fom ɗin yana faɗa masa cewa bara ma sai da ya zo ya karɓa. Ya dawo da shi ya ce akwai wurin da ba su cika daidai ba. Kuma yanzu ma bana gashi ya ƙara dawowa.
In dai kuwa haka ne, bana ma zan gwada. Kuma zan sa idona, zan kula sosai insha Allah.
Gaskiya to ya kamata ki gwada.
Haka za a yi ƙawata, na gode sosai.
Ba komai.
Na gode.
Ni dai zan wuce.
A'a, to ko mu ƙarasa gidan ne?
A'a, kin ga lokaci, gara in yi in tafi gida. Sai dai na zo.
Na gode.
To ki gaida gida.
To na gode sosai.
Wa Tashi, tashi ki gani, tashi ki gani, zan fita kada in makara. Da ko mazubi in zuba miki shinkafar nan. Sauri, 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 sauri. Ku mata ba mutum ba zai yi wauta ba haka kurin a ce ba za ka tsaya kana kula da abin da kake a gidanka ba. Ai ba hauka ake yi ba. Shi kansa gwangwanin in ka cika shi kai yayi tozo, ka shafe kansa tukunna. Yawwa. Yaya? Nawa na zuba?
Ɗaya.
A'a. Ina zuwa. Ai ba na yi miki ƙwauro ba, garan cika ya zama biyun gaba ɗaya. Kin gani? A shafe kan tukun. Yaya?
Biyu.
Yawwa. To gashi nan. Hinda ta yi hankali. Zan ja miki kunne, a yi hankali. Duk wani abinci da yake mai ƙwaya ne, shinkafa ce ko wake ne ko ma ko me, in za a auna miki fa sai kin ba a hankali. Wannan a dafa ta ta dafi lugui, a sa mata mai da yaji. Ina so ne wannan da rana in na dawo in samu in ci in cika ciki na. Abin da ya rage da daddare kuma sai a dumama mana sai mu ci. Shikenan abin da ya kamata a yi.
Yanzu wannan shinkafan gwangwani biyu shine har kake cewa zai ishe mu har da daddare?
Kake mu hauka mana, shinkafa ce ba. Shinkafa ce ba. Wannan daga Ambursun take, shinkafa ce mai kumburi ce. Yayi kaɗan ne in rage?
A'a.
A'a. Ina zuwa. Bari tukunna in kulle. Dan ba na bar shi a fili ba, hauka nake ba. Duk irin wannan ba bari za a yi ba. Ina yin datu. Gashi na shirin kulle na. A dafa, in aka dafa kuma na gaya miki kafin in dawo a ajiye mu abinci ranar ci. Ki yadda za ki yi ki fidda mu kunya da daddare kuma mu samu mu dan ƙara ɗumama mu ci abin da za mu ci, haka ake yi. Wannan shine daidai, sai na dawo. Hindatu! Hindatu!
Na'am. Sannu da dawowa mai gida.
Hindatu, je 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 maza kawo abincin nan. A kwaso rana ba. Na ce ki kawo min abinci mana, me kuma kina kallo na?
Baki aka yi a gidan mai gida.
Baki?
Eh.
Wai ke dan Allah ne kina da hankali kuwa? Wai sau nawa zan gaya miki na ce da ke dan me zaki dan zan kama baki a kama baki cikin gida kuma zo su kama su cinye mu abinci? Saboda me? Me na gaya miki?
Mai gida, kanwarka ce ta zo, Rabi. Kuma kaga abincin da ka auna min shinkafa ne gwangwani biyu, ta zo kuma tana jin yunwa, bai kamata a ce ta same ni ina girki kuma in dafa abincin hana ta ba.
To ita ta siya kenan. Na ce ita siya kenan ko kuma ita ce ta ajiye ki a cikin gidan nan kenan. Hindatu, wallahi ki shiga hankalinki ina gaya miki. Wallahi ki shiga hankalinki. Kuma wannan ma ba zan bari ba tunda kika ja min wannan asarar. To shikenan, ke yanzu ke ce zaki tura gidanku a ba da gwangwani ɗaya na shinkafa ki zo ki sake dafa mun, dan ba zan yadda ba. Ai ba ku ci ba ne. Ba zan kama in je in dinga kashe kuɗi na a banza a fi dinga a dinga watsa da shinkafa a banza a wofi ana ba mutane. Haka nace miki ayi.
Haba mai gida, gidanmu kuma?
Ba ki gidanku ba? Ki kika siya? Gashi kika siya?
Dan Allah mai gida ka yi haƙuri, ka auna wani gwangwanin guda ɗaya in dafa maka ka ci.
A cikin wannan? Eh, ba ki da hankali. Wallahi ba ki da hankali. Ke biki san tsimi da tanadi ba, biki san su ba. To bari in gaya miki. Ke na ma fasa magana wani wai ki tura ba. Na fasa, ba na so. Ke na baki izini. Na baki izini. Ki fitar kanki je ki kawo mu. Za ki fita ko ba ki fita ba? Zan iya riƙe ciki na in sha ruwa rabin kofi har ki je ki dake zo ki dafa mu. Kamar ya ki tafi. Ki tabbata da ke. Ah! Ba ki da sakewa fa sakin kamun gwangwani guda ba ki dafa mun ba. Ba fa zai yiwu ba. To. Ai ba hauka ake yi ba. Haka ake yi kawai ki kama ki zo ko kowa ma zo ki ɗauki ki ɗebi abincin mu ki je ki bashi. Haka ake yi, hauka nake yi ni? To ki je. In watsa ta da kike wallahi. Ni ba na son irin wannan wallahi tallahi. Kawai ki kama ki shigo ke biki sallama ba. To kuma komai da ake a gyara murya. Daga can waje yanzu kika daga murya kika gyara murya ko kika taba ƙofa ya za a san cewa dai akwai alama dai. Ni ba na son irin wannan wallahi.
To ikon Allah, idan na yi sallama nan ka ce na dame ka da sallama. Yanzu na shigo ban yi sallama ba ka ce ban yi ba.
To dan me biki ba? Ya kamata ki yi ne ai. Ko tari kika yana an san cewa mutum zai shigo dai waje.
To yanzu dai duk ba wannan ba, ka tashi ka je ka yi alwala ka yi sallah. Gashi nan ana kiran sallah.
To na ji ai. Ko kurma ne ni? Tunda aka fara kiran sallah na ji ko ba to shikenan. Wai ke wai dan Allah yanzu zaki zo ki riƙa min irin wannan ne yake mai haka ne dan Allah da Annabi. Ki je mana ki sallah ki.
To dai ka tashi ka je, dan ni da alwalata na shigo, kar na zo na tare da sallah ka zo ka wuce a gabana.
Ban gane ba. Ki je ki sallah ki mana, dole ta kai dole sai ki sallah ne ke wai ke ba ki sallah ba ne a ɗakin ki. To na ji, zan tashi. Zan tashi. Kai. Wai.
Lafiya?
Ciki ne shi ya ɗan tashi da Allah, kin ga ɗebo mun ruwa. Ɗebo mun ruwa ki ɗauko maganin nan. Za ki gan shi na ajiye shi akan tebur ɗin nan. Ko ki buɗe drawer nan ma in baki gani ba za ki ga magunguna a ciki. A dan Allah ni me saki ba kai dan Allah da sai ke ba fatalawa ba ko ba ki magana ba ki magana ba dan Allah. Yanzu ga shi ki sa kuɗin mutane suna zubewa.
Yanzu dai wato akan waɗannan takardun ne ka bi ka sa ne a gaba kake korata.
Wannan ne takardun? Kuɗin mutanen? A ina zuwa da Allah, tsaya da Allah, tsaya. Ba a yin irin wannan wallahi tallahi. Su kuɗi da kike gani wannan kuɗin mutane ne ba. Akan wannan wallahi akan wannan sai a ɗaura mutum. Ɗaure ka su yi tamam wallahi. Haba. Mutane yanzu nan fa lissafin da nake ta yi kenan fa. Ka ba da kuɗin mutane yanzu abin mutane an aka baka ajiyar kuɗi aka ce gashi an baka ajiya, dole dole kai taka zanzan. Wallahi dole kai taka zanzan.
To Allah dai ya kyauta.
Amin. To ba wanda ya buga mun ƙofa? Ina zuwa. Kika ce me?
Tunda muka tsaye da magana auren nan, muka yi magana cewa bayan auren nan zan koma makaranta. Amma har yanzu na ji shiru baka ce min komai ba.
Hindatu. Hindatu, gaskiya kina damuwa da magana karatun nan wallahi tallahi. Ni ba sai me sake damuwa da wannan magana karatun ba. Kina fa da lokaci fa har yanzu.
Ina fa lokaci?
To.
Lokaci na ta tafiya. A gara dai in je in yi karatun nan kafin in fara tara yara.
Aha. To kiwa ga miki zaki tara yara? Ai ba wasu yara zaki tara da yawa a cikin gidan nan ba. Kar ki damu. Kina da isasshen lokaci na gaya miki da lokaci ba da yan shekaru kaɗan zaki je ki karatun ki, ai ba wani abu na ce ba.
A ni dai makaranta nake so na je.
To. To na fahimce ki. Yanzu ban da abin ki Hindatu saboda Allah. Ni ban ga ma amfanin karatun da ke da da shi wallahi. In kin yi karatun nan ma fa kin gama ni ba fa bari zan ki aiki ba. To me amfanin karatun? Dan me zaki damu da kin yi wani karatu? Ni abin da nake kallo kenan.
Duk da haka dai, ilimi yana da amfani ga 'ya mace. Idan kuma har baka yarda na je makarantar nan ba, to zan faɗa a gida cewa ka saba alƙawari.
To na fahimta. Gaskiya ne. Wato inda saboda ni kin ga an bani aron gida shine kuma kike fara min bita da kulli kike min wannan bayanin ko?
Wannan tunaninka kenan ba nawa ba.
To shikenan. To na ji. Ba komai. Gobe zan kawo miki fom ɗin sai ki cike. Zan siya fom ɗin kawo miki.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum assalam. Sannu da dawowa.
Ya ne? Me wannan?
Takardar samun gurbin karatu ne baba ya sama min.
Admission? Admission ba kika ce?
Mm.
A haba. Haba Hindatu, ai da saki. Wallahi da saki.
Ban gane ba.
Ina nufin ba za ki karatun ba.
To shikenan, bari in je in gaya baba cewa ka ce ba zan yi karatun ba.
Kin ga? Oh. To kina fita wannan ƙofar, kina fita wannan ƙofar a bakin aurenki.
To.
Eh.
Yau na ga ikon Allah. Yanzu dai duk wannan borin kunya ne. Tunda mun sha mu kai fom ɗin nan sai ka koma ka je ka ɗauko, ka jefar a kwandon shara ko ba haka ba?
Wani ke da ƙofar da Hindatu.
Kai.
Ki shiga hankali kake ga mun zancen banza wallahi, ranki zai bashi yanzu nan wallahi. Ha?
Oho dai, ni dai karatu dai sai na yi.
Abin da kika ce kenan? To sai dai ki je ki nemi wanda zai ɗauki nauyin ki akan karatun amma ba ni ba.
Wannan maganan dai kawai kana so kai ta nanata shi ne. Amma ai kai ka san cewa mahaifina dama ya ce zai ɗauki nauyin karatuna.
To shine abin da sa kenan kike samu ƙarfin gwiwa ke sai kin je kin yi ko? Saboda ki baki da hankali. Ko ta lafiya ki ma ke baki yi. Da tsohon ciki a jikinki amma kin kama kin tattago karatu ki dole sai kin je kin yi. To da me zaki kula da kenan, da karatun ko da lafiya taki?
To ai cikin ba wani girma yayi sosai ba, duk duk bai wuce wata 2 ba. Saboda haka zan yi karatu na insha Allahu ba komai.
Zan riƙe admission ɗinki da Allah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hindatu.
Sannu da dawowa.
Kai, yau fa na yi babban kamu. Da koflet ki gani, da koflet.
To.
Wayo Allah na. Da koflet ki zo ki gani. Mu kwashi duniya.
To.
A'a, da kyau. Ai irin wannan abin in gaya maka. Idan mutum ya samu to ya kamata ka maza ka isa gida. Dan wallahi na tin gaya miki da irin wannan abin arzikin da kike gani.
To.
Mutum ya zauna ya ci abu a waje shi kaɗai, ni ban ga amfanin irin wannan abu ba.
Gaskiya dai ba.
Ta da ke ne amfanin arziki mutum ya ci abinsa ko da iyalinsa. Hajiya Hindatu wani ki gari.
Yanzu dai me muka samu?
Ba kike me kike shi na baka na zuba. Allah na tuba yawwa yawwa tare kai zai ba kururu. Ai da tin gaya miki wannan tsakanin mutum 1000 ana kokawa in gaya miki na samo shi.